Ashe dama kai azzalumi ne? Ashe dama kai macuci ne mayaudari? Ashe dama fuska biyu gare ka? Soyayya ta rufe min ido na kasa fahimta. Na ɗauka kana so na. Ashe duk ba haka ba.
To ai ni da na zaci ma ba za ka zo ba, na yi jira na yi jira har na fidda rai.
Wa, ni na isa ba zan zo ba, kin san wannan alƙawarin ne kuwa? Wannan fa ita ce muhimmiyar rana a gare ni. Na rantse da Allah ni ji nake wannan ranar kamar ranar daren babbar sallah.
Ko me yasa?
Abin da yasa nake farin ciki saboda yau ne fa za mu je ɗaki na, tun yaushe nake planning ɗin wannan rana.
To amma me yasa na ganka kake cikin farin ciki haka?
Saboda kawai yau za mu kasance tare da ke, za mu wuni tare. Ke abin da fa yasa ban zo da wuri ba ma, wallahi mashin ɗita ce ta ɗan yi faci shi yasa. Sai da ne ta neman mai faci, ne ta neman mai faci da ƙyar na samu shi yasa. Wallahi kuwa.
Allah sarki.
Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Na gode sosai.
Ni fa ban ƙi in rufe ido kawai in buɗe in gan mu a can ba.
To ai in ban da abinka, in ma ɓacewan za mu yi, in ma tafiyan za mu yi, ai duk dai za mu isa ko?
Gaskiya ne to. Yanzu kawai hau kawai mu je, kin san ba ɓata lokaci. Yawwa, za ki iya hawa koko sai na hau da ke?
A'a, zan iya hawa.
Hankali dai, siket ɗin da kika sa dai.
Ya matse ko na taka mashin ɗin ne ma?
Kawai ki taka ki haye, kar ki damu. Yawwa. Yawwa. Kai. Alhamdulillah. Ummi, ki saki jikinki mana. Na kamar kina ɗarɗar ko shayi ne.
Wallahi ba komai.
Ai ki ƙaddara nan kamar ɗakin ki ne. Irin ranar da muke ta farin ciki muke ta jira ta zo kuma ta zo, kuma bai kamata a ce kuma kin fara wani irin abu kamar tsoro ko wani abu.
Ta ya zan ji tsoro bayan masoyiya tana kusa da masoyinta? Ai babu wani tsoro sai farin ciki.
Shi fa ɗakin nan fa duk wadda ta shigo ta shigo kenan. Fitanta sai Allah ya yi.
To, ban gane me kake nufi ba, sai wani magana kake yi.
Kawai dan dai ba zan iya fasa abin da na niyyar yi ba ne. Amma gaskiya ina son ki.
Abin da ka yi niyan yi kuma?
Ki ƙaddara wannan ɗakin kin shigo kenan.
Ban gane na shigo ba, sai ka yi ta wani magana cikin naɗi haka kaman.
Ba za ki gane ba ne kawai. Shi yasa nake gaya miki haka. But amma ki saki jikinki fa.
Ba zan gane ba, ya ka yi min bayani ka faɗa min in gane.
Kawai dai wani abubuwan ba kasafai bayani yake gamsar da su ba. In aka yi su a aikace, wanda ake mawa ɗin ya fi fuskantar me yake yi, sannan ya fi fuskantar abin da ke faruwa.
To yanzu ma ji nake gabana sai faɗuwa yake yi to, amma da ke ka san ina kusa da kai. Shi yasa na san dai babu wani mummunan abu da zai faru in kana nan, dole kai kariya ne a gare ni.
Wato kina nufin duk lokacin da gabanki na faɗuwa wani mummunan abu zai faru da ke kenan.
Tabbas.
Lallai ku gaban nan naki yana faɗuwa a daidai saboda yau ma wani mummunan abu zai faru da ke.
A'a, babu abin da zai faru da ni. Akan me kana kusa da ni kuma sannan wajen ka na zo, ai nan ba wajen da zan cutu ba ne.
In kuma ni ne sanadiyyar faruwar abin da zai faru da ke fa?
Ba na tunanin haka, amma idan ma hakan ya kasance, mu ɗauke shi kamar ƙaddara.
To lallai ku yau kina cikin ƙaddara. Saboda ɗakin nan ki ƙaddara kin shigo kenan. Fitar shi sai yadda Allah ya yi.
Ban gane ba, me yasa?
Saboda gaskiya ba za ki iya fita daga ɗakin nan ba har sai an ban miliyan 1.
Tsaya, miliyan 1? Ban gane ba, wai wasa kake yi ne don Allah? Ni wani irin sabon salon wasa ne ka fito min da su yau?
Na taɓa miki magana makamanciyar wannan?
Don Allah ni dai a bar wasa. Ka gane? Kawai ka bar wannan maganan tunda dai ba za ka fassara min ka faɗa min me kake nufi ba, to kawai a bar shi.
Ba wasa nake ba, da gaske nake. Ko maganar da ke faɗa cikin raina, dole sai an bani wannan kuɗin sannan za ki fita daga ɗakin nan.
Wai Abdul, me ke faruwa ne?
Ya kamata ki gane maganar da nake faɗa fa gaskiya nake faɗa. Kuma dole sai an bani wannan kuɗin kamun ki bar ɗakin nan.
Abdul, ka fa fara tsorata ni. Idan har da wasa kake, dan Allah ka bari.
Ba wasa nake ba, da gaske nake yi. Na taɓa miki irin wannan wasan tunda muke? Ni ma baya da zan yi Ummi, ina son ki, ina ƙaunar ki, amma dole wannan kuɗin sai an bani.
Dakata Abdul, ban taɓa tunanin cewa za ka yi min haka ba. Wannan wasu irin maganganu kake yi min?
Ni kaina ban taɓa tunanin zan yi wannan abun ba, amma kama.
To me yake faruwa da Ummi ne? Allah ya sa dai lafiya. Bari in kira wayan Azima in ji ko zai shiga. Yauwa Azima, da Allah ba maganan gaisuwa ba ne. A'a, ina ta kiran wayan Ummi ne yana ringin kuma ba a ɗagawa. Ko lafiya, me yake faruwa ne? Bata taɓa min irin haka ba. Okay. To dan Allah, yauwa, dan Allah ki gwada ki gani ko ke za ta ɗaga wayanki. Dan ban san me yake. Okay, to ba damuwa.
Ka ban ruwa in sha. Ruwa. Ƙishin ruwa nike ji. Ka kwance min hannuna. Ashe dama kai azzalumi ne? Ashe dama kai macuci ne, mayaudari? Ashe dama fuska biyu gare ka? Soyayya ta rufe min ido na kasa fahimta. Na ɗauka kana so na. Ashe duk ba haka ba. Ba zan taɓa yafe maka ba. Ban taɓa tunanin haka kake ba. Azzalumi mugu. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ni dai ba wannan ba, ina za a samu miliyan 1?
Saboda kuɗi? Saboda kuɗi za ka yi min irin wannan abun? Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Duk irin soyayyar da na nuna maka, sakayyan da za ka yi min kenan.
Ko shekara ɗaya zaki a nan ba za ki taɓa fita ba, matuƙar ba kuɗin nan aka kawo ba.
To ai ni babu abin da za ka yi ka bani mamaki yanzu. Saboda ka yi fiye da hakan. Tun da gashi ka yi min abin da ban taɓa tunani ba. Ban taɓa tunanin wannan abin daga gare ka ba. Kuma ba zan taɓa yafe maka ba.
Haba oga, an riga an gama ai, kai ka san ni bana wasa ai. Da ka ce in kai zan kai oga.
Ni za a kawo ma crack a matsayin cocaine? To na rantse da sarkin da ya hallaka Fir'auna, idan ba yanda yaron nan ya ci amana ta yana ci amanar sa ba, kafuri niki.
Haba broda, ya za a yi wani mutum bil adama mai numfashi ya cinye mana iyaye?
Na ce ka
Kana tsaye kana ganin shi yana numfashi.
Gaskiya na faɗa maka sa.
A gabana fa ina kallo na shigo na tarar da shi ya kashe.
Amma a tunanina ba shi ya kisan nan ba.
To me yasa kike ba shi ya kisan ba?
To a dai bar mu jami'an tsaro su yi aikin su.
Ba ni account number ka in tura maka miliyan 1. Na san zai ishe ka kai zirga-zirga gano gaskiya.
What?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Malam, kana son rayuwarka tun wuri gwara kai maza maza ka bar nan wajen.
Ai ba zai yiwu ba.
Afuwa ƙaramin sarki. Bako ne na hannun dama na ne, bisan akwai mai gurbin ba.
Da tuni ka faɗa gurin nan.
Gidan uban wa ka tsaya?
Wallahi mun fito hanya muka haɗu da wayannan 'ya'yan karnukan baƙaƙen kaya.
Kai! Zo nan.
Malam, daga ina kake?
Wallahi ranka ya daɗe, tun safe nake ta neman na halak da zan zuba a bakin salati.
Mu neman abin da za mu sa a bakin wuta muke?
A'a, ni ban faɗi haka ba.
Sha da kanka da kanka. Dukan musu. Akwai fiye wata da ake siyarwa ₦5. Ka je ka sha ka jika makoshinka. Zo, ba za ka gode ba?
Na gode.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk jikin da ya gina da haram makomarsa wuta ne.
In dai muddin kace zaka tsaya a salarinka a wannan aikin, ba abin da zaka samu. Balantana ka bar mu ƴaƴanka gado.
Da ɓari da ɓari, bari da kuma ɓamɓara, dole in ɗauki ɓamɓara saboda ɓamɓara ba ta tasiri a gidan ɗan Daudu. Saboda haka duk lokacin da ya ga rago yana gudu a filin daga, kada ka taɓa yaudaran ka da cewar tunanin wai gudun mutuwa ne. Duk wanda ya san wadda ta haife shi ta haife shi da jinin halaliya, ka kawo jikina. Waye kai?
Ba za ku iya taɓa shi ba har sai kun wuce ni.
Oga, ya kamata a ce mu tsayar da abin nan da suke yi fa.
Ai.